Assalamu alaikum warahmatullah masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri namu na sharhin wasanni. A yau muna tare da baƙonmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kuka sani, sunana Muhammad Zelani Adamu, wanda aka fi sani da Zelani Babiyo.
To masha Allah, barka da zuwa cikin wannan shiri namu na sharhin wasanni.
Barkanka dai, barkanka dai, Malam Hamza.
To masha Allah, gashi ka tsinci kanka yau a cikin wannan shiri na sharhin wasanni. So ko za mu iya sanin club ɗinka da kake supporting?
Eh to, ina supporting Manchester United a Europe kenan. Then a Nigeria kuma ina supporting Kano Pillars.
Ok, to kana supporting, in ka ce Europe kaga akwai ƙasashe daban-daban, akwai Spain, akwai Germany, sannan akwai ƙasashe dai daban-daban. So mu koma ta ɓangaren Premier, ka ce kana supporting Manchester United ko?
Mhm.
So ta ɓangaren Spain kuma wani club kake supporting?
To, ta ɓangaren Spain dai sai dai mi kara, ita kuma kara wani lokacin zuwa take.
Gaskiya ne.
Za ta iya zuwa wani lokacin ina so in ji ina so Madrid su ci Barcelona. Wani lokacin za ta iya zuwa mun ina so na ji Barcelona su ci Madrid. So kamar dai a wannan yanayin da ake ciki yanzu, in za a yi bal da Real Madrid da Barcelona, zan fi supporting ɗin Barcelona akan Real Madrid.
Ko menene dalilin haka?
Eh, dalili kawai shine Madrid team ne wanda ya yi dominating abubuwa a harkar football, wanda dole za su samu 'yan adawa daga opposite side. So wannan dalilin ne ya sa muke jin ba ma iya muso su, saboda ba su da raunin da za a so su a ƙara son su akan san da ake musu.
Idan na fahimce ka dai, kamar Madrid suna da fans da yawa, kuma fans ɗinsu suna da irin kuri overcrowd haka. So wannan shine dalilin da yasa sometime a wannan lokacin kake supporting ɗin Barcelona akan Madrid.
Yawwa, Madrid sun ƙoshi yanzu. So don haka duk wanda yake ba ɗan Madrid ba, to zaka ga zai fi son wani team fiye da Madrid yanzu.
Gaskiya ne. So masha Allah, mu koma ta ɓangaren gasar Premier League, ka ce kai ɗan Manchester ne, duba da irin ƙalubalen da Manchester suke fama da shi, kun zama abun tausayi. Menene kake ganin matakin da ya kamata a ce Manchester ta ɗauka domin ci gaban wannan club ɗin naku?
So gaskiya dai shi damar bal ta gaji irin wannan, don za ka ga lokaci wani team ɗin yana iya ɗaukar lokaci mai tsawo in the form ya kama shi, wasu disaster ya kama su, suna iya ɗaukar lokaci mai tsawo kafin su dawo su yi cover. Wani lokacin kuma za ka ga team baya daɗewa, yana ɗan yin deform yake dawowa daidai. So gaskiya dai mu Manchester United mun tsinci kanmu a wani yanayi wanda duk wanda yake kallon Manchester shekara 20 baya bai taɓa tsintar kansa irin wannan yanayin ba irin na yanzu. So kuma da wasu 'yan abubuwa da ya faru a Manchester wanda ya yi causing mun kasa dawowa yadda muke a baya.
Menene matsala?
Na ɗaya, gaskiya mun kasa haƙuri da coaches ɗin da aka kakkawo club ɗin a ba su dama mai tsawo. Abin da nake so ka fahimta, in muka ɗauko Sir Alex Ferguson lokacin da ya shigo Manchester, rashin nasara da ya sassamu a Manchester United, wayannan kwace-kwacen da duk aka kawo replacing ɗinsa, irin nasarorin da rashin nasarar da ya samu a wancan lokacin nasa har ya making, duka wayannan kwace-kwacen da aka kawo ba su samu irin wannan damar ba.
Wannan haka yake.
Duba da dai duk dai lokacin yanayin ball ya canza, ba irin wancan lokacin ba, saboda a wancan lokacin zaka ga da akwai teams da a wancan lokacin na baya babu teams da yake zama ana challenge a cikin league ba kamar yanzu ba. Misali yanzu yau Ba maganan ma iya bal ba, misali ɗauka a wancan lokacin, definitely da ni da kai da duk ɗan kallon bal ya san Manchester United next season, season ya ƙare, sai ta buga Champion League.
Yanzu kowa ya iya ball ai.
Ya san Arsenal sai sun buga Champion League, ya san Liverpool sai sun buga Champion League.
Baka tunanin 'yan wasan da kuke da shi a wannan lokacin ya bambanta da 'yan bal ɗin da kuke da shi a yanzu?
Eh.
Duba da cewa wa'incan lokacin akwai manyan 'yan bal waɗanda already sun riga da sun san kafarsu, an gina su da dadewa. Yanzu kuma wannan ya zo ne, wannan ya fita, wannan ya zo, wannan ya fita. Baka tunanin wannan ma matsala ce da za ta iya kai?
Ai abin da nake faɗa ma, mu dawo baya, na kasa ba su dama. Misali yanzu, ni duk coach yana da ɗan bal da yake so ya sa a club ɗinsa.
Wannan haka yake.
Coach da kake gani, akwai wani abu da 'yan bal da coaches suke sawa wa ɗan bal ɗinsu, believing na ɗan bal na in babu wannan ina ganin zan samu rauni. Abin da ya faru a Manchester United da bayan da kake magana nake kai ka cewar dama ce aka rasa, shine Manchester United lokacin da Sir Alex ya fita an ba Moyes. Da aka ba Moyes, ya siyo 'yan wasan da yake ganin za su yi mai abin da yake so.
Ka ba mu matsala guda ɗaya takamamme wanda kake tunanin shine problem ɗin, sannan kuma ka gaya mana hanyar da za a ba a magance wannan problem ɗin guda ɗaya.
Gaskiya dai Manchester United yanzu matsalan mu kusan dai yanzu yanda tafiyar da ake, an ɗauko hanyar gyarawa. Me yasa an ɗauko hanyar gyarawa? Duk club in yi season ya ƙare, ƙoƙari yake inda yake da rauni ya gyara shi, inda yake da kyau kuma inda hali ya ƙara kyau a gurin. So abin da yake faruwa, kamar mu last season, problem ɗin da ya taɓa mu a cikin midfield ɗinmu, mun kasa samun ɗan bal da zai iya ya zama mai jagwalgwala bal. Shi muka rasa a Manchester.
A tsakiyar ku kenan?
Yawwa, a cikin midfield ɗinmu mun rasa ɗan bal da zai na jagwalgwala bal, yana maintaining lokacin bal, yana riƙe duk wasu ɗan abubuwa da in aka zo, ko da an fi ƙarfin mu, ka gane, ko da mun fi ƙarfi mun ci, irin wayannan 'yan bal ɗin, ɗan bal ƙwaya ɗaya da zai iya taimaka mana mai wannan abun, shi muka rasa a Manchester.
So ina ga matsalar ku ɗaya kenan da Barcelona, kamar yadda kai ka nuna. So amma yanzu yaya kake ganin cewa kai idan aka baka dama a yanzu a wannan kakar wasan, wa kake tunanin cewa za ka kawo domin magance wannan matsala?
So gaskiya yanzu shi samun ɗan bal, yanzu samun ɗan bal kamar ka sami world class ko ka sami ready made player da zai making a club ɗinka yana da muguwar wahala yanzu.
Me yasa?
Yawwa, yanzu ɗauka yanzu kai ka san yanzu in kana neman taron aradi da ka san yanzu mu je mu ce za mu ɗauki Frenkie de Jong na club ɗinku, ai ka san mun taro match ɗin da ba za mu iya cinye shi ba, ka gane? To ire-iren wayannan 'yan bal ɗin, Malam Hamza, su ne 'yan bal ɗin da ya kamata mu nema. Sannan kuma yanzu a wannan tafiyar da ake yanzu, duk club ɗin da yake da irin ɗan bal ɗin nan, sai dai interest na coach ya nuna baya son sa.
To amma ku ba za ku iya renon ɗan bal ba ya kome da shi haka?
Malam Hamza.
Duba da cewa Ajax suna ɗaya daga cikin waɗanda suka reni De Jong har ya zama abin da ya zama, kake ba da misali da shi.
Ajax ba irin Manchester United ba ne. Ajax ba irin Manchester United ba ne. 'Yan bal ɗin Ajax da duk suka fita daga Ajax a wannan lokacin da Erik ten Hag yake cikin Ajax, duk 'yan bal ɗin da suka fita a ciki, duk 'yan bal ne wanda a cikin club ɗin suka zama wasu. Manchester United ba irin Ajax ba ce. Mu yanzu Manchester United a tafiyar da muke, ba maganar mu reni ɗan bal ba ne, sai dai in Allah ya bamu a cikin kamar feeder team yanzu misali.
Kamar ku tsinci Kala Adami kenan.
Yanzu kaga mun tsinci wannan yaron Mainoo.
Kobbie Mainoo.
So irin wannan in Allah ya sa aka samu, fine, amma in ba a samu ba, gwari ce yanzu ka je ka ce za ka ɗauko irin Kobbie Mainoo a West Ham ko West Brom da dai sauransu.
To yanzu menene hangenka game da wannan season ɗin? Shin kana ganin za ku iya, ko kuma wannan season ɗin ma dai kawai sai abin da aka gani?
A season mun shirya, amma season mun shirya wallahi. Zancen ka ce za mu iya, babu shi.
Masha
Kai kana kallon towa ɗin nan da ake bugawa kuma?
Ba na kallo, amma kuma duk irin wannan magana da kake faɗa, akwai wani fans ɗin Arsenal da muka yi hira da shi last week wanda yake gaya mana cewa su ma fa bana Premier tasu ce, sai abin da aka gani kawai. To gashi kai ma kana faɗa, shin kana tunanin cewa za ka iya ɗaukan Premier kenan?
Malam Hamza, lokaci mu bawa, zan dawo gurin nan
To masu kallo, kun ji ya ce lokaci zai yi bayani kuma zai dawo domin yi muku bayani a lokacin da suka yi abin a zo a gani a gasar Premier League a ƙasar Ingila.
kuma zan faɗa maka wannan magana.
So ku jira mu zuwa wannan lokacin, ku ci gaba da bibiyan mu. So amma kafin nan mu koma ta ɓangaren ƙasar Spain a gasar La Liga. Shin yaya kake ganin makomar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan season ɗin, duba da cewa a season ɗin da ya wuce babu wani kofi da suka ɗauka, sun ƙare trophyless? So menene hangenka game da team ɗin, duba da cewa yanzu sun kori Xavi sun kawo Hansi Flick, kuma Hansi Flick yana ɗaya daga cikin coach ɗin da ya wulaƙanta Barcelona a duniyar ƙwallon ƙafa, wanda shine a lokacinsa da yake coaching ɗin Bayern Munich suka ci Barcelona 8-2? Me za ka iya cewa game da wannan?
Gaskiya Barcelona last season, abin da ya ba wa Barcelona problem a bal
Muna magana ne game da wannan season.
Eh, ai zan taho ne sai in kawo Tunda ka mun magana akan Xavi.
To ba matsala, muna jin ka.
So gaskiya, hakikanin gaskiya, ba kallon su nake kai da kai ko da yaushe ba. Ina kallon su lokaci lokaci, kuma wani lokacin a waya ma ina dan bibiya in dan duba statistics na bal, Yawwa, in dan duba in ga goal attempt, me aka yi, possession da sauransu.
Musamman idan za a yi babban wasa.
A nan kake gane cewar team ko da bai nasara ba, zaka ga cewar an yi abin da ya kamata, nasarar ce ba tasa ba. So gaskiya abin da yake faruwa, in na kalli ko statistics na duba a cikin waya na, ko da ban kalli bal ba, akasari abin da yake faruwa a Barcelona, gaskiya coach ne yake causing problem a Barcelona. Kawai wannan Coach da aka samu ba Xavi, gaskiya na da selfish.
Eh, amma Kafin ka gama wannan bayani naka, duba da Barcelona ai sun kawo kwace-kwace da dama kafin Xavi, kuma ba su yi abin da ya kamata su yi ba.
Ya ba da gudunmawa sosai. The same thing, kusan irin abunmu da ku ne na rashin haƙuri ma coach. Gaskiya coach a babban team yanzu, zancen wai ka ce za ka kawo shi yau ya dawo daidai, ya dawo da club daidai lokaci kankani. Gaskiya yaudarar kai ne, sai dai ana sa'a ai lucky, in ka samu lucky coach yana zuwa zai catch up. Amma dai wai maganar a ce yanzu yanzu a babban team, gaskiya kawo coach yanzu ka ce kawai yau yau Barcelona ta dawo irin Yau yau Barcelona ta dawo irin lokacin Guardiola, yaudarar kai ne gaskiya.
Sha yanzu magani. Gaskiya ne.
Yau wasu shine.
A gasar Premier League, Man City tana ɗaya daga cikin club ɗin da ta hana kowane team motsi a gasar ta Premier League, duba da irin hazaƙa da suke da shi da kuma irin 'yan bal ɗin da suke da shi. Bugu da ƙari suna da professional coach wanda a duniyar kwace-kwace dole sai an sako shi a na ɗaya. So wani irin ƙalubale kuke fuskanta game da wannan ƙungiyar ta Man City?
Man City gaskiya club ne wanda duk wanda zai facing ɗinsu yanzu sai ya shirya, kowaye, ba a Premier ba, duk duniyar bal, duk wanda zai facing Man City yanzu sai ya shirya. So kamar yadda na faɗa ma a baya, yanzu Manchester United, Malam Hamza, kuskuren da Manchester United za su yi na farko, su fara sauka daga kan layin da za su dawo da kansu daidai, da sun kori coach ɗin nan. Saboda yanzu kaga da an kori coach ɗin nan, kakkai mamaki yanzu an kore shi an kawo wani, ya ce Rashford babu shi a cikin lissafi, ya ce babu Højlund a cikin lissafi. So kaga shi ma nasa zai kawo. To daga nan zaka ga aikin yana dawowa baya. Amma yanzu insha Allah, Malam Hamza, za mu dawo nan gurin, zan maimaita ma maganan nan na cewar bawa coach dama, matuƙar shirmansa bai fito ya bayyana 100% ba. So ba shi dama, yana taimakon team har ya yi making abin da ake.
Yanzu muna magana ne akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Shin kana ganin cewa idan suka yi haƙuri suka ba wa Hansi Flick dama, za a samu abin da ake so, za a samu nasara a ƙungiyar kenan?
Barcelona club ɗin Spain da na Ingila iri ba iri ɗaya ba ne ba. Ku club ɗin Spain suna abu kan ka san aikin banki, ba sa san asara.
Ƙwarai kuwa.
To yawanci musamman Madrid, Barcelona ba su yarda da irin wannan abun ba. Shi yasa Madrid suke da quality fiye da kowanne team a duniya. Dan yanzu ba Mbappe ba ne ya shigo Madrid, to zai iya shirme, ba abu ne mai sauƙi Perez ya ce ya fita daga club.
Wannan halin su ne.
To ba kowanne club ne zai ma wannan abu ba. So shi yasa bambancin club ɗin Premier da na Spain suna da bambanci ta gurin shugabanci. Yanzu kaga coach ɗin yanzu, kakkai mamaki El Clasico home and away Madrid su ci ku, ƙarshe ya gama aikinsa. Ka sani, ka sani.
So yi magana game da ɗauko Mbappe da Madrid suka yi. Kana ganin hakan ƙalubale ne ga gaba ɗaya duniyar ƙwallon ƙafa, duba da cewa akwai Vinicius, akwai Rodrigo, sannan kuma suna da 'yan wasan tsakiya irin su Valverde, su Tchouameni, ga irin su wannan yaron, yawwa, ga Modric, duk da Kroos yanzu ya bar su.
Su Modric.
So kana ganin wannan ma ƙalubale ne ga kulob ɗin duniya gaba ɗaya, tunda ana buga gasar Champions League, ga La Liga da sauran kwafa?
Ƙalubale ne, ba ƙalubale ba ne ba. Duk wanda yake kallon ball shekara 20 baya, duk dai da ɗan bambanci da yanzu, akwai wani abu da Madrid suke da shi wanda yanzu ne ma suka daina shi. In dai magana ce ta a tara world class a club, ba club kamar sa. To a fahimtar da na yi da wayewa da na yi da kallon bal, Madrid duk lokacin da suka tsinci kansu a irin wannan, to gaskiya ƙoƙarinsu bai fiye yin yawa akan kamar a ce babu
In na fahimce ka dai, kamar a lokacin a baya akwai lokacin da Real Madrid suka tara 'yan bal da dama a tim ɗinsu, amma kuma ba su yi abin a zo a gani ba. So kana tunanin cewa duba da sun kawo Mbappe, ga wani ga wani, irin abin da zai iya faruwa kenan ba su wasa ba a club ɗin kenan?
Zai iya faruwa, zai iya kin faruwa saboda da ɗan bambanci kaɗan da wancan.
Menene bambanci?
Yawwa, bambancin wannan, in ka cire Mbappe, Mbappe ne Mbappe. Kafin ya zo Madrid kowa ya san Mbappe.
Gaskiya ne.
Amma yanzu kaga ko ka ƙi ko ka so, Vinicius world class player ne.
Haka ne.
Valverde world class player ne. Modric world class player ne. Sai Kobe Minga a bai zama world class player ba, saboda yanzu Kobe Minga ai akwai clubs da zai je sai dai ya kalla.
Camavinga?
Tchouameni akwai club da zai je yanzu sai dai ya kalla. Amma Vinicius yanzu in aljanu za ka cire mutum 11, sai ka cire wani aljanin ka sa Vinicius ya kai haka Mbappe. To kawai dai bambancin su wayannan a Madrid din suka zama world class.
To ya kake ganin makomar Real Madrid idan Barcelona suka samu nasarar ɗauko ɗan wasa Nico Williams suka haɗa shi da Lamine Yamal, duba da irin ƙoƙarin da suka yi a Euro 2024? Idan aka ba da misali da wasannin da aka buga a Euro 2024, Spain, wato su Lamine Yamal da Nico kenan, sun haɗu da Ingila inda suka lallasa Ingila. Muka ce Ingila akwai irin su Bellingham a ciki, sun cire shi. Sannan kuma muka koma ta ɓangaren Germany, za mu iya cewa akwai wane ne ɗan Madrid a ciki ne? Ta ɓangaren Germany za mu ce Akwai Toni Kroos.
Toni Kroos.
Sannan muka koma ta ɓangaren Croatia kuma akwai Modric da kansa. Kuma dukkan waɗannan timatimai da na faɗa, Spain ne suka cire su. Ma'ana Lamine Yamal da shi da Nico Williams kuma su ne 'yan wasan da suka yi ƙoƙarin ɗauko wannan kofin. To ya kake ganin makomarsu idan suka kasance Barcelona sun yi nasarar ɗauko su domin haɗa su a wannan tim ɗin?
Eh to, shi gaskiya siyan ɗan bal wani abu ne yana taimakawa club. Ya yake taimakawa club? Yanzu kamar wannan yaron da za ku siya na Athletic Bilbao ne ko?
Wa kenan?
Wannan yaron William, eh.
Eh, dan Athletic Bilbao.
So abin da zai taimaki su Barcelona in Allah ya sa, ba dole bane ba dan kana yi a can ka ce za ka yi a nan. Dan La Liga ne, a La Liga yake, ka gane, ɗorawa zai yi. Yanzu misali Mbappe, kaga ai gaba yake da William, amma yanzu kakkai mamaki season da za a taki William ɗin yawwa, to shi yana da advantage da ɗan bal a cikin ƙasa.
Nico William ya yi picking, shi kuma Mbappe ya
Ka siyi ɗan bal ɗin ƙasa, kawai ji zai yi kamar team ɗinsa ne da kawai ɗorawa zai yi akan ka siyo baƙo. So in Allah ya taimaka da Barcelona, duk da dai mun fi son haka, in Allah ya taimaka suka dawo hayacinsu, so kuma muna sa ran hakan in Allah ya yarda.
Abu ne mai sauƙi wannan.
Zai iya yiwuwa.
Abin da ya hana Nico Williams zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a yanzu dai, kusan abin da ya hana deal ɗin ya kammala shine Barcelona sun riga da sun miƙa tayin su. Abin da ake jira shine su ji amincewar Nico Williams, wanda sun ɗau kimanin sati ɗaya kenan har yanzu babu wani amincewa da ɗan wasan yayi. To amma Barcelona sun ba da ƙarshen wannan satin, in har bai ce komai ba to za su fita daga zancensa. Sannan kuma sun yi focusing yanzu ne akan ɗauko ɗan wasan RB Leipzig, wato Dani Olmo kenan. In sun yi nasarar ɗauko shi, wannan ma zai ɗan rage musu raɗaɗi.
Gaskiya siyan Olmo da William ba ƙaramin taimakawa Barcelona zai yi.
Ƙwarai.
Teamwork, ba abin da ya taimaki Guardiola a Barcelona da ma club ɗin da yake yanzu irin teamwork.
Sai teamwork.
So kaga in ka ɗauke su, saboda friendship a football ba ƙaramin abu yake taimakawa ba. Shi yasa ka gani dan ball ne, duk duniya so ake in ba a taɓa. Yanzu Madrid suna da wadatar da in suka tafi bal, in aka ce ɗaki kamar girman hotel ɗaya za a ajiye mutum, shine gurin zamansa shi kaɗai. Duk club ɗikan nan na Turai suna da damar da za su yi haka. So amma saboda a samu teamwork sai a ce mutum biyu ku zauna, musamman in an ga tamu ta zo ɗaya. So teamwork yana taimakawa gaskiya. Wayannan yara ukun da kake magana, in suka shiga Barcelona, duba da yanda suke rayuwarsu a national team na Spain, to in Allah ya da in wannan abun ya zo cikin Barcelona, su ukun nan suka shigo, to in Allah ya da mai bi Barcelona kuma sai dai a ji ana ba wannan ba ba wannan.
To yanzu Lokaci dai yana gabato mu, so a gurguje za mu tambaye ka ka gaya mana wane ne gwarzonka a ɓangaren Spain, sannan kuma a ɓangaren Ingila wane ne, Messi ko Ronaldo?
A'a, har wanda yake ball yanzu ko kuma har wanda baya ball?
Messi ko Ronaldo kawai muka ce.
Messi ko Ronaldo?
Messi ko Ronaldo.
In zaɓi ɗaya a ciki?
Aka zaɓi ɗaya a ciki.
Messi yana burge ni, Ronaldo yana burge ni. Dole sai na ɗau ɗaya? ko ba zan in haɗa biyun?
Dole mutum ɗaya. A'a, mutum ɗaya kawai muke so ka ɗauka.
Oh my God.
Babu wani duba cewa Ronaldo ya taɓa maka wata hidima a ƙungiyar ka ta Manchester.
Ruwa.
Kawai muna so ka duba nagarta ne, Messi ko Ronaldo.
A, ni A Messi ne.
To, a Neymar ta ɓangaren Vinicius, wa za ka ɗauka?
Ha, Neymar ne mana.
Me yasa?
Ai Neymar shine ɗan wasan da ya fara ja mun ra'ayi nake iya zuwa in biya kuɗi. Ba na iya kallon bal in biya kuɗi na kalli bal in ba ta Manchester United ba. Neymar ne ya fara sa Nake iya zuwa na biya kuɗin da ba Manchester United ba.
To, idan aka jera maka waɗannan kwace-kwacen guda uku, aka Guardiola, sai aka ce a menene sunan tsohon coach ɗinku?
Sir Alex Ferguson.
Sir Alex, wanne za ka ɗauka?
Shi ma Guardiola da aka tambaye shi, Sir Alex Ferguson ya ce, ni ma Sir Alex Ferguson zan ce.
To, masu kallon mu dai za su iya cewa saboda tsohon coach ɗinku ne shine dalilin da ya sa, amma me ya muku wanda har kai kake tunanin cewa shine jajirtaccen coach ɗin da ya dace ka zaɓa?
A ai ita bal a zahiri take. Da coach da ɗan bal, duk wanda ya yi ba sai an ce Ai Sir Alex ya yi nagartar da kamata.
Ai nagarta muke so. Ya ɗauka Tunanin ya kafa tarihi fiye da Guardiola ko Ancelotti.
Har Har yanzu ban tunanin da coach ɗin da ya kai cin kofi. Sir Alex ai duk wanda ya san yake kallon ball dan can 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 har zuwa yau, duk da yanzu baya yi, ya san coach ne mai nagarta.
Za ka ga kamar sunan Guardiola ne zai fito a na ɗaya ko na biyu, amma kuma kai gashi ka ce
To, waye na ɗayan? Waye?
Ai tambayar taka ce.
Waye na ɗayan? Waye na biyu?
Tambayar taka ce, ba tawa ba.
Sir Alex Ferguson shine na ɗaya, Guardiola ne na biyu. In kuma Guardiola ne na ɗaya, Sir Alex Ferguson shine na biyu.
To, masu kallon mu, wannan yana nuna cewa bai san wane ne matakin na ɗayan ba. So ku gaya mana a comment section, ku za ku yanke wannan hukuncin. Shin kuna ganin cewa Guardiola shine na ɗaya ko kuma a Sir Alex Ferguson shine na ɗaya? Ku ajiye mana a comment section. Da haka za mu karkare wannan shirin namu mai suna Sharhin Wasanni. Mu haɗu da ku a shiri na gaba. Na gode. Ni ne naku Hamza Haladu Danjuma nake cewa mu huta lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zailani Bagiyo. Na gode.